Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da Juma'a Hajji babbar rana. Barkanmu dai. Na zaɓi in ɗan yi magana ne kaɗan akan halin da Sheikh Abdul Jabbar yake ciki na irin zalunci da tauye masa dukkan wani hakkinsa da aka yi na akan wannan halin da yake ciki din. Akan haka ne na zaɓin ɗan yi magana ko da na minti 1 ne. Wanda abun kunya, abun mamaki shine a daidai lokacin da kowa yake rayuwan shi, yake cin gashin shi, shi an tauye masa wannan hakkin. Duba da duk wanda zai yi magana zai ce maka issue ɗin Malam Abdul Jabbar siyasa ce, siyasa ce kuma irin ta gwamnatin Kano, ko in ce tsohon gwamnatin Kano, wanda ake zargin su da satan kuɗin al'umma wanda ya ma wuce kima, ya zama kamar irin wani abu dai da ya zamanto kamar ana iya kiran shi abin da ya shafi taɓin ƙwaƙwalwa. Saboda irin wannan satan normally ba za ka ga normal mutum ya yi shi ba, kai ta sa kuɗi a babbar riga kamar wani wanda baka da kan gado.
Wannan kuma
So akan wannan ne na zaɓi in ɗan yi magana. Magana ta domin Allah, al'umma ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya, babu wanda yake son zalunci. To wanda har baka son zalunci, to kuma ya kamata duk ran da aka yi zalunci ma wani ka yi magana ka ce an zalunce shi. Wannan an zalunci Sheikh Abdul Jabbar, wanda suke kiran kansu malamai a Kano, wanda dukkansu babu wanda yau in ka tutse shi ya rantse maka da Allah da Alkur'ani cewa Sheikh Abdul Jabbar maƙiyin annabi ne, babu wanda zai iya maka wannan. So wani abu ne wanda in ciwon hasada ya motsa, tunda su ma malaman da yawa suna da irin waɗannan ciwon hasada ɗin, don ciwon hasadan mutum ya motsa komai yana iya yi. So wannan abin shine ya faru tsakanin su har suka kai ga sun hada da Ganduje, wanda kowa ya san in ka ce mutum ne wanda bai tsoron Allah, aka haɗa kai da shi a irin waɗannan abubuwan duk a lissafin shi. Saboda me? Saboda yana ganin ko a siyasan shi Sheikh Abdul Jabbar baya tare da shi. Wannan dalilin ne ya je ya sa ya mai irin waɗannan abubuwan. Ita dama duniya juyi juyi ce, kamar yadda ake cewa wai juyi juyi kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi. A kwana a tashi zaka dawo tun ana yin ka har ba a yin ka, kamar yadda shi ma yanzu Ganduje ya fara zama Allah sarki a tsarin tafiyan gwamnatin, wanda yanzu kan ka gan shi ma sai ka yi hankali, tunda APC kanta umarni aka bashi na lokaci guda akan ya resign a matsayin shugabanta, duba da abin da ya aikata, tunda abu ya aikata ai ba haka kawai aka wannan ɗin shi ba. So akwai abubuwa da yawa. Shi alƙalin da ya fara yanke wannan hukuncin, wanda aka bashi umarni aka bashi wanda kowa ya sani, ana gobe za a yanke wannan hukuncin, an zauna a gidan gwamnatin jihar Kano da daddare aka tattauna aka yanke wannan hukunci. Sashen jaridan Sahara Reporters Hausa a wannan lokacin ta fitar da wannan labarin cewa washe gari kenan za a yanke wa Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa, saboda zaman da aka yi kenan a gidan gwamnatin jihar Kano lokacin tsohon gwamna Ganduje. La'alla nan gaba in ta kama za mu kira, za mu zayyano sunayen waɗanda aka zazzauna da su ɗin suka zartar da wannan hukuncin. So ga su al'umma, ba wai sai an ce wai wane su ne almajiran wane ba, wane a'a, wannan abu ne na mutuntaka, mutunci. Ba wani ɗan adam ɗin da yake son zalunci, ba wani ɗan adam ɗin da yake son a danne masa hakinsa. To in dai har baka son a danne maka hakinka, to kai ma yayin da aka danne ma wani ya kamata ka ce an zalunci wane. Saboda me? Saboda ko ba komai an san cewa ka gwada alhininka da tausayawa akan zaluncin da aka yi ma wani. Amma bai kyautu ya zamanto a ce yau ƙasa an danna can zalunci. Kuma abin haushin wai an ce wai in ƙarfi ya ƙare ma kare sai ya daina haushi ya koma tunkuyi. Da yau malamai sai kaga kawai in ka kasa da wane wai sai ka koma ga hukuma wai a kama maka shi. Haba haba, ina za mu je ne? Kuma wannan abin duk arewa ne, duk wata tsiya mu arewa ne, duk wani iskanci mu arewa ne. Yanzu kana jin irin wannan abubuwan a kudu ne? In ɗan kudu ne tsakaninsu ne can gida ɗaya kana iya ganin akwai wanda ma har ba musulmi ba ana abu. Amma yanzu a nan a arewa in kuka saba ra'ayin fahimta kawai wane na ƙungiya kaza, wane na ƙungiya kaza, za ka ga ɗan yaro ƙarami ya hau mumbari ya ce a kashe wani.
Saboda me? Saboda already kaman ina jin ko kawai damuwansu kowa a kashe a kashe kawai. Wani irin rayuwar hauka ne wannan. So magana akan Sheikh Abdul Jabbar, insha Allahu zai fito ba da jimawa ba. Kawai dai su ma al'umma ya kamata a dawo da lamarin kan gaba. Ka sani cewa zalunci sunan shi zalunci, kada ka ce sai ya faɗo kanka. Kafin rasuwan Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi, ai ya ce sai a lokacin ya gane cewa an shirya masa irin abin da aka shirya wa Sheikh Abdul Jabbar ne domin shi ma a kama shi. To kaga me, sai da ya tabbatar sagin ya tsallako kansa na zaluncin tukunne gane ashe an zalunci wani ne. So ya kamata 'yan Najeriya kar mu zama haka, mu gane cewa akwai waɗanda kullun shirinsu shine su cutar da mutane. To mu kuma ya zamanto kullun damuwanmu shine ya za a yi mu taimaki al'umma, ba wai mu cutar da mu ya mu ɗin ba. So wannan shine ga sauran malamai kuma ina kira da gare su da kowa da Allah ya ji tsoron Allah, ka yi abinka, ka yi iya abin da kai ka sani. Lahirar nan dai ba taka bace, aljanna da wuta ba naka bane. So ba naka bane ka dage sai ka kai wani wutan nan da ƙarfi, ba naka bane. Kamar in aka je lahira, duk inda Allah ya sa wani, in ya son Allah ya sa duk jama'an duniya a wuta, kai ya sa ka aljanna, sai ka yi tsalle ka yi murna, shikenan. So wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullahi.